Lokacin da suka samu nasarar yage wandonta, nan take ta ƙwalla wani uban ihu kana ta sume a wajen. Su kuwa suka miƙe tsaye suna ƙara haska ta da fitila cikin mamaki da razani. Saude namiji ne ba mace ba ashe. Wani ya faɗa mamaki ƙarara a fuskarsa. Haba, ashe ɗan uwanmu ne shi sa aka ƙi aurar da ita. Da alama wannan ne sirrin da ya hana a yi mata aure.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Washe gari da safe Saude sai kuka take ta ƙi cin abinci, damuwa ta addabi zuciyarta. Jamila da Saminu su kansu ba su ji daɗin lamarin ba, sai rarrashinta suke amma damuwa ta kasa barinta. Yanzu ya Abdul yake ji a ransa, zai ɗauke mu maƙaryata maciya amana kuma masu yaudara. Tun farko Abba ban so kai wannan alƙawari ba, yanzu ga abin da ya jawo hatta mutanen gari ba za su sake kallon mu da daraja ba. Malam Saminu ya ce tabbas ni ma sai yanzu na gane kuskure na, yanzu Allah kaɗai ya san irin kallon da jama'a za su ringa yi min, shi ya sa ba a son rashin cika alƙawari. A daidai lokacin da Saude ke ta faman kuka ba tsayawa ne Gwaggo ta shigo wajensu. Haba Saude, kukan ya isa haka, ki daina damuwa in dai akan Abdul ne ya fahimce ki, domin na faɗa masa halin da kike ciki. Saude, Jamila da Malam Saminu suka zaro idanu kana cikin haɗin baki suka ce, Me kika faɗa wa Abdul ɗin? Gwaggo ba ta damu da firgicin da suka shiga ba ta ce, Na faɗa masa lalurar da ke tare da Saude mana, kuma ya fahimce ni, ba ki ga yadda ya ringa hawaye ba don tausaya mata. Saude ta ɗora hannu a kai ta rushe da sabon kuka. Shi kenan Gwaggo, kin kashe ni, kin fallasa ni a idon duniya. Yanzu shi kenan kowa zai ringa kallo na da wannan mummunar ƙaddara. Hankalin Gwaggo ya fara tashi. Nan take ta ce, Haba, Abdul fa yana da hankali ba zai faɗa wa kowa ba. Malam Saminu da Jamila ma sai ƙwalla suke suna nuna wa Gwaggo kuskurenta. Har ta manta ita ce ta ce hatta 'yan uwa da dangi na kusa kar a sanar da su. Ta mance ita ce ta ce sirri idan ya fita daga wajenka ya zama ba sirri ba. Nan take ita ma Gwaggo jikinta ya yi sanyi. Ta shiga ba su haƙuri tana faɗin, Saude don Allah ki yafe mini. Wallahi ban kawo a kaina Abdul zai iya fallasa wannan sirri ba. Ni ma me yasa na aikata haka? A ranar da ya haka gidan ya wuni shiru, Saude ta yi kuka har ta gode wa Allah. Suna zaman jiran saurare domin su ji me mutane za su faɗa a lokacin da wannan sirri ya bayyana. Saude dai na da tabbaci idan sirrin nan ya baza a ƙauye kowa sai ya ji. Kuma yadda take da tarin maƙiya da wannan za su yi amfani su musguna mata. Ba ta da yaƙinin masu ƙaunarta ma ba za su juya mata baya ba. A cikin wannan hali har yamma ta yi amma suka ji shiru. Ba su ji mutane sun zo gidan domin yin gulma ba. Ba su ji ‘yan uwa sun zo da ƙorafi ko jajen me yasa aka rufe musu wannan sirrin ba. Wannan ya sa suka fara tunani ko dai Abdul bai faɗa ba. Malam Saminu da bai fita ko ina ba a ranar saboda fargaba, ya tashi yana faɗin, da alama dai Abdul bai bayyana sirrin nan ba, bari na leƙa wajen ji me mutane suke faɗa a kanmu. Ai kuwa lokacin da ya fita haka mutane suka ringa nuna shi, da ya juya ya ji wasu suna faɗin, Allah wadai da mutum mara cika alƙawari. Ya yi wa yaro alƙawarin aure amma saboda ƙaranta ya fasa. Wata mata ta ce, A to yarinya ce dai ga ta nan ya jiƙa ya sha an bar masa kayansa. Malam Saminu ya sauke ajiyar zuciya, ya ji daɗi da ba waccan maganar ba ce take yawo a cikin gari. Kwana na ɗaya, na biyu har zuwa na uku, Saude da iyayenta na cikin fargaba. Kullum suna cikin shirin jin cewa Abdul ya fallasa wannan sirri, amma shiru hakan ba ta faru ba. Sai ma yau da aka tashi da wani sabon rahoto a ƙauyen nasu. Wai Abdul ya gudu daga ƙauyen saboda baƙin cikin an hana shi Saude. Wasu na faɗin ai Abdul ya kamu da matsananciyar rashin lafiya ne shi sa aka kai shi birni domin neman magani. Kowa dai da abin da yake faɗa, da alama mutanen ƙauyen ba su da cikakkiyar sani game da lamarin, kawai jita-jita ne. Amma kuma sai suka ɗauki duk laifi suka ɗora a kan Saude da iyayenta, suka ƙara tsana a kan wacce suke yi musu a da. Saude ta ci gaba da zuwa makaranta a wannan karan ta Islamiyya domin ba ta ɗora a karatun boko ba.
Samari kuwa ba su daina zarya ba duk da rashin samun fuska a wajen Saude. A cikin shekarun duk wata sa'ar Saude ta yi aure har da 'ya'ya ba ma ɗaya ba, amma ita tana nan ta ƙi fara soyayyan ma balle a yi magana aure. 'Yan gari duk sun ɗora laifi a kan iyayen Saude, amma iyayen Saude ba su damu ba. Lokacin da aka yi auren ƙannen Saude, Fa'iza da Nuratu, ba mutanen gari ba hatta 'yan uwa da dangi sai da suka fara saka baki. Saminu, ku faɗa mana gaskiya, anya Saude lafiyarta kuwa? Idan ba ta da lafiya ne ku yi magana a nemi magani mana. Da sun ji haka sai su yi murmushi suna faɗin, lafiyarta ƙalau wallahi, kawai dai lokacin aure ne bai yi ba. A cikin ƙauyen akwai wani matashi mai suna Ƙasim. Ya nuna yana son Saude tun farko amma ta ba shi haƙuri cewa ba za ta yi aure ba. Ƙasim da abokansa guda biyu suna da wani mummunan ra'ayi ga Saude. A cewarsu tun da ta ƙi yadda ta yi aure to za su ɗebi rabonsu tun daga waje. Haka kuwa suka fara saka wa Saude ido. Suna lura da duk wani motsinta. A cikin kwanakin kuma kullum suna tattauna yadda za su aiwatar da ƙudurinsu ba tare da asirinsu ya tonu ba. Wata rana bayan magariba an aiki Saude ta yo dare. Tana tafe tana ji kamar ana binta a baya. Ai kuwa waigawar da za ta yi sai ji ta yi an riƙe ta gam an toshe mata baki. Ƙasim ne da abokansa guda biyu suka ɗauke ta zuwa wani kangon gida. Ba dai kin ƙi karɓar soyayyarmu ba, kin ƙi yadda ki yi aure, to ai dama mutum dole ne ya zaɓi ɗaya, aure ko kuma bariki. Ke kuwa bariki kika zaɓa, don haka bari mu fara buɗe miki hanya. Saude na ta ƙoƙarin magana ko ihu tana kuka, amma sun ɗaure mata baki da ƙyalle. Nan take suka fara ƙoƙarin cire kayan jikinta. Motsi take da dukkan ƙarfinta, amma sun riƙe ta gam. Lokacin da suka samu nasarar yage wandonta, nan take ta ƙwalla wani uban ihu kana ta sume a wajen. Su kuwa suka miƙe tsaye suna ƙara haska ta da fitila cikin mamaki da razani. Saude namiji ne ba mace ba ashe. Wani ya faɗa mamaki ƙarara a fuskarsa. Haba, ashe ɗan uwanmu ne shi sa aka ƙi aurar da ita. Da alama wannan ne sirrin da ya hana a yi mata aure. Haka dai suka bar Saude a sume a kango suka fito da sauri gudun kar wani ya gansu. Kowanne a cikinsu ƙwaƙwalwarsa cike take da tunani. Misalin ƙarfe 9 na dare Saude ta farfaɗo. Tana buɗe ido a hankali lokacin da tunaninta ya dawo ta dubi jikinta ta ga halin da take ciki sai ta fashe da matsanancin kuka. Tana ƙoƙarin mayar da kayan jikinta. Shi kenan rayuwata ta zo ƙarshe. Saude ta daɗe tana kuka kana kuma ta tashi ta nufi gida. Tana tafiya a hankali tamkar marar lafiya. Hawaye kuma na zarya a fuskarta wani bayan wani. A haka ta shiga gidan. Mahaifiyarta ta tare ta da sauri. Saude, ina kika tsaya da hankalina ya tashi tun ɗazu nake ta jiranki. Saude bata ce komai ba, ta faɗa jikin mahaifiyarta tana kuka. Nan take hankalin Jamila ya ƙara tashi. Ta fara jera mata tambayoyi. Subhanallahi, Saude me ya faru? Lafiya kike kuka? Saude ba ta yi magana ba sai kuka. A haka Jamila ta ja ta suka zauna. Ta yi tambayar duniyan nan amma Saude ta ƙi ɗaga baki ta yi mata magana. Gogo ta jiyo kukan ita ma ta zo tana tambaya amma Saude ba ta buɗe baki ba. A haka har mahaifin Saude ya dawo, shi ma da ya ga kukan hankalinsa ya tashi. Me ya faru? Lafiya Saude ke kuka? Wallahi malam tun da ta shigo take kuka kuma ta ƙi ɗaga baki ta faɗi dalilin kukan nata. Malam Saminu ya je gare ta yana rarrashi amma shi ma dai Saude ba ta iya faɗa masa abin da ya faru ba. Ita kuwa Saude ta ma rasa ta yaya za ta yi musu bayani shi yasa ta yi shiru. To ta ce musu mene? A daren dai ba ta iya yin bacci ba. Kwana ta yi tana sallah da hawaye, tana kuma roƙon Allah ya kawo mata sauƙi a cikin rayuwarta. Washe gari da safe ko abinci ba ta iya ci ba, fargaba ta cika zuciyarta. A wannan karan ba ta zaton za ta tsira. Ba kamar Abdul ba, su Ƙasim ƙudurin cutarwa ne a zuciyarsu, don haka za su iya bayyana wannan sirrin. Har zuwa ranar shiru Saude ba ta ji wani sabon gulma a ƙauyen ba. Duk da tana fargaba amma har ta fara jin sauƙi a ranta. Sai dai a daidai wannan lokaci ne wata ƙanwar Jamila ta shigo gidan a guje tana kiran sunan Jamila da Saude. Suka tashi suka nufe ta suna tambaya lafiya. Zina ta yi saurin cewa, Wane lafiya kuwa? Gari ya ɗauka ana ta jita-jita wai Saude mata maza ce. Shi ya sa na ce bari na garzayo don jin gaskiyar wannan labari. Ai tun kafin ta rufe baki Saude ta rushe da kuka. Jamila kuwa zaman 'yan bori ta yi a ƙasa, hawaye suka fara zarya a kan fuskarta tana ambaton inna lillahi. Saude ta fara faɗin, mama shi kenan, asirina ya tonu, na bani na lalace, yanzu kowa sai ya sani. Jamila ta rungume ta tana kuka. Saude, ki daina faɗar haka, Allah yana tare da ke. Jin haka Zina ba ta buƙatar ƙarin bayani, don haka ita ma ta shiga layin kuka. Haba yaya, me yasa za ku rufe wannan sirri mai girma? Duk dangi ana tunanin kwaɗayi ne ya hana Saude yin aure, ashe wannan ne dalili. Kafin Jamila ta ɗaga baki ta yi magana suka fara jiyo hayaniya a ƙofar gida ta tunƙaro gidan nasu. Ai kuwa sai ga mata sun shigo gidan sun fi 10, suna tafi suna surutu. Yawwa Jamila, zuwa muka yi ku faɗa mana gaskiya. Shin da gaske ne Saude mata maza ce ko kuwa sharri ne kamar yadda wasu suke zargi? Zina ce ta fara miƙewa. Wannan wani irin rashin hankali ne? Ku sai ma an faɗa muku, ai kun fi kowa sanin wannan sharri ne ba komai ba. Saboda an ga yarinya kyakkyawa shine ake so sai an ɓata mata suna? To wallahi a hirɗinku. Nan take hayaniya ta ɓalle. A lokacin ne Goggo ta fito, ita ma tana sauraron abin da ke faruwa. Wasu matan da suka dage saboda ƙoƙari wai dole sai Saude ta buɗe jikinta sun tabbatar. Ana cikin wannan dambarwa mutane suka ci gaba da taruwa, tuni suka cika gidan. Suna nan ana ta yi har Saminu ya dawo. Lokacin da ya ji abin da ke tafe da su sai ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Tuni ya fara ƙoƙarin korarsa amma saboda yawa abu ya ci tura. Daga ƙarshe dai haka ya tafi gidan mai gari domin kai ƙarar jama'ar garin. Bayan mai gari ya ji duk jawabinsa kama abin arziki ya ce, kai amma mutanen ƙauyen nan ba su da hankali. Bari yanzun nan na tura mutane yanzu a je a kore su. Saminu ya yi ta godiya, amma sai jiya mai gari ya ce, amma shin Saminu da gaske ne ko kuwa jita-jita ne? Don irin wannan ya kamata a matsayinmu na masu iko a gari mu tabbatar. Shin da gaske mata maza ce ko sharri ne? Jin hakan sai Malam Saminu ya fusata, don haka ya bar wajen. A can kuwa gida ashe tuni su Kasimu sun je a gaban Saude sun ƙara tabbatar wa mutane ita ɗin mata maza ce. Kuma Saude ta kasa ƙaryata su sai kuka take yi. Mutane suka fara tafa hannu suna kallon Saude. Dama an ce idan ganga ta cika zaƙi fashewa take. Duk kyawun nan ashe na banza ne. Yau dai gaskiya ta yi halinta, asiri ya tonu. Wata mata ta ce, Allah ya taimake ni, nan mijina ya yi ta zaryawa yana son aurenta. Bai sani ba ashe ɗan uwanshi namiji ne yake so. Mutane suka bushe da dariya. Sun daɗe a gidan suna yi wa Saude wulaƙanci da cin zarafi a kan ƙaddarar da ba ita ta ɗora wa kanta ba. Saude saboda kuka sai da hawayenta suka ƙafe. Duk dangi na kusa da na nesa sun tausaya mata. Wasu har dare suna gidan suna rarrashinta amma su ma kukan suke yi. Da daddare bayan kowa ya watse, Saminu ya shigo gidan jikinsa a mace, ya zauna ya fuskance su yayin da ya fara yi wa Saude nasiha. Saudatu, don Allah kar abin da mutane suke yi ya dame ki. Idan kika ruɗu da maganarsu lallai za ta kai ki ga hallaka har ki ji tamkar Allah baya son ki. Ki sani Allah yana ƙaunar ki, wataƙil ma fiye da su, shi ya sa ma ya ɗora miki wannan jarabta mai girma. Saude ta yi godiya ga mahaifin nata, kana ta ɗaura aniyar toshe kunnuwa daga zantukan mutanen ƙauyen. Washe garin ranar duk inda ka zagaya a ƙauyen zancen da ake yi kenan. Ai Saude mata maza ce, yanzu babu samarin da za su ringa rububi a kanta. Ke yanzu mutum ko ɗan akuya ne saboda son mata dole ne zai bar Saude. ‘Yan mata suna murna hankalin samari zai dawo kansu. Matan aure suna murna mazajensu za su daina batun kyawun Saude. Su kuwa samari godiya suke ga Allah da ya toni wannan asiri, ba a damfari wani an aura mishi ita ba. Daga wannan rana dai rayuwa ta yi wa Saude da iyayenta tsanani. Duk lokacin da suka fito waje ana nuna su a gari. Kun gan shi can mahaifin wannan yarinyar mata maza, ya haifi namiji a siffar mace. Ita kuwa Saude a duk lokacin da mutane suka ganta a waje, taruwa ake da yara ana ihu ana kiran sunanta ga mata maza ga mata maza. A garin kowa sai da ya san ma'anar mata maza, ciki kuwa har da yara waɗanda ba su da isasshen hankali.
A wani yammaci ƙawar Saude Fatima ta je gidansu. Saude ta tare ta da murna, ta zata abin arziki ya kawo ta. Amma bisa mamaki sai Saude ta ji Fatima na ta faɗa mata maganganu marar daɗi. Ba don komai ba, wai akan saurayin Fatima da ya guje ta ya ce Saude yake so. Ta dube ta ne tana faɗin, "Au, ashe ke gardi ce ba mace ba, har na yi abota da kai. To bari ki jin faɗa miki, Allah ya isa duk taɓa jikina da kika yi tun da ke namiji ne ba mace ba." Waɗannan kalamai sun ƙona ran Saude, sun rusa mata duk wani fata da take da shi na ci gaba da rayuwa. Ta ji duniya ta ishe ta, ta ji ba ta buƙatar ci gaba da rayuwa. Don haka ba tare da sanin kowa ba Saude ta je shago ta siyo maganin ɓera. Ta yanke shawarar gwara ta mutu ta huta. Nan take ta shiga cikin ɗaki ta kulle ɗakin ta fara rubuta wasiƙa tana hawaye. Bayan ta gama ta ɗauki ruwa da ta zuba maganin ɓera a ciki tana kallo. Ranta suya yake yi, amma kuma a ɓangare ɗaya tana tuna makomar wanda ya kashe kansa. Tabbas ta sani sarai duk wanda ya kashe kansa wuta zai tafi. Amma kuma wannan jarabawar ta yi mata girma, ta fi ƙarfinta. Duk inda ta duba ba ta hango wani haske ko fata na ci gaba da rayuwa. Ba tare da tunanin komai ba Saude ta kafa kai ta fara shan ruwan nan cikin kuka. A yayin da Saude ta sallama rayuwarta take tunanin komai ya ƙare, ba ta da sauran fata a duniya. Ta manta ikon Allah, ta manta babu wani ɗan adam da ya isa ya juya ƙaddararsa. Lokacin da take ƙoƙarin kashe kanta, ta manta hatta mutuwar ma sai Allah ya nufa sannan mutum yake mutuwa. To afuwa masu saurare, akwai sauran labari, sai dai mu haɗu a kashi na uku. Menene ra'ayinku game da labarin Saude na yau? Bayyana mana a comment section. Ku ci gaba da yin subscribe, like da kuma share a cikin group-group ɗinku domin ba mu ƙwarin gwiwar yin aiki cikin nishaɗi. A yanzu dai nake cewa bisalam, mu haɗu a kashi na gaba.